Masu kallo, barkanku da warhaka. A halin yanzu gwamnatin ƙasar Sin tana ƙoƙarin ingiza manufar raya yankunan dunkule biranen ƙasar, inda ta samu babban ci gaba mai faranta rai. Bari mu duba ƙarin haske kan wannan batu ta shirinmu na yau. A yankin Guangdong, Hong Kong, Macau da ke kudancin ƙasar Sin, manyan birane huɗu da suka hada da Guangzhou da Shenzhen da Hong Kong da Macau da wasu sauran biranen da ke kewayensu sun riga sun kasance cibiyar samar da na'urorin latironi da motocin da ke aiki da sabon makamashi da jiragen sama masu sarrafa kansu da kuma injunan mutum-mutumi, bayan da aka kafa kamfanonin sabbin fasahohin zamani sama da 75,000 a yankin. A yankin biranen Beijing da Tianjin da lardin Hebei kuwa, an cimma burin samun cigaba bisa daidaito tsakanin birane daban-daban ta hanyar rage gibin kuɗi shiga tsakanin mazauna biranen da sassauta gurbatar muhalli. Ya zuwa shekarar 2023, GDP yankin ya zarce dalar Amurka triliyan 144. Kana ƙasar Sin ta fitar da shirin raya tattalin arzikin biranen Chengdu da Chongqing domin sa kaimi ga bunƙasuwar tattalin arziki a yankunan da ke yammacin ƙasar, tare kuma da warware matsalar rashin daidaito tsakanin gabashi da yammacin ƙasar ta Sin. Madala, da wannan za mu kawo ƙarshen shirinmu na yau. A madadin Amina da Jamila da suka sada ni da ku, ni Bello Wang ke cewa sai wani sabon shiri namu idan Allah ya kai mu.